والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب نكاح الرجل أم امرأة قد أصابها على وجه ما يكره وما يكره. Babin da zai mana bayani akan mutum ya auri uwan mace kuma ya tara da uwar tata, amma ba ta fuskar aure sahihi ba, ta fuskar aure wanda yake ko da ɓatacce ne, ma'ana ta fuskar da shari'a ba ta halatta ba, ba ɓannaye da ita ba. Mun karanta a baya, ma la yajuz min nikahin rajuli umma mar'atahu, ya aure ta amma in yayi banna da ita, kamar yayi zina da ita, aka ce matar bata halatta, bata haramta me a gare shi ba, ko bata haramta ga ɗansa ba, sannan bata haramta ya auri ƴarta ba, saboda me? Zina ce yayi da ita ba ta fuskar da Allah ya halatta ba ne. To wannan kuma auren aka yi, amma sai ya zamana ta fuskar da shari'a bata yadda da auren ba, amma a zahiri aure ne. Ina misali, mutum ya auri mace tana cikin idda. Kaga yin auren mace a cikin idda menene? Kaga haramun ne, amma akwai ne sadaki, akwai waliyai, akwai shaidu, duk abin da ake nema na aure akwai. Amma illar auren da aka yi ne bai inganta ba. To wannan ma wajen ma ya karahu kenan. Ya aure ta, ya sadu da ita ba ta fuskar da shari'a ta yarda ba, amma a zahirin abin za a ce aure ne. To irin wannan in ya faru, me matsayin auren? Shi ɗan da aka haifa me matsayinsa? Shi mijin da ya sadu da ita a wannan lokacin me matsayinsa? Ita ma me matsayin? Sannan da za a haifi ɗa a irin wannan halin, me matsayin yaron? Kaga fito kenan. Kala Maliku, shaka sai Imam Malik ba hadisi ya kawo ba, sai kawo fito fahimta abin da malamai suka fahimto daga Alqur'ani da hadisi wa istinbatil ahkam shar'iyya min adillati hat tafsiliyya. Shine fiqh, istinbatin wani hukunci wanda gashi a Qur'ani da hadisi babu tsantsar hukuncin a fili, sai istinbati a ciro nan, a ciro nan, sai a haɗe, sai a ga to an tashi kaza, kuma sai zama duk inda za a kewaya haka hukuncin yake. Shi ake kira fiqh. To qala Maliku, Imam Malik ya ce fir rajuli yazni bi imra'atin bil mar'ati, mutum yayi alfasha da wata mace, fa yuqamu alaihi al-haddu fiha, sai a tsayar masa da haddi bisa wannan bannar da yayi da ita. Innahu yankihu ibnataha wa yankihuha ibnuhu in sha'a. Matar da mutum yayi banna da ita, yayi zina da ita, wal iyazu billah, to yana da dama in aka yi masa hajji ma, an masa bulala, bai taɓa zina ba, sai aka yi masa bulalar hajji a kansa, ko bai taɓa aure ba, sai aka yi masa bulalar hajji, bulala 80 misali. Bayan nan yana da dama yanzu kuma ya zo ya aure ta, yana da dama ya auri ‘yarta. Idan kuma ya taɓa aure sai ya je ya yi alfasha da ita, to yanzu ɗansa an yi masa haddin cewa za a kashe shi, to yanzu ɗansa yana da dama ya auruwa ita wannan matar, saboda me? Bata zamo uwarsa ba. Shi ɗansa bata zamo uwarsa ba, bata zamo matar ubansa ba. Wancan alfashar da ya da ita bai hana ɗansa ya zo ya aure ta ba ko ya aure ‘yarta. Saboda haka zinar da suka yi bata haramta duk abin da aure yake haramtawa ba. An fahimci wannan? Wa zalika annahu asabaha haraman. Imam Malik ce me yasa na faɗa haka? Saboda me? Ai ya sadu da ita ne wannan matar ta fuskar haramci. Wa inna mallazi harrama Allah ma usiba bil halal. Matar da aka haramta in ka aure ta, ka sadu da ita, ɗanka ya aure ta, ko ka auri ‘yarta haramun ne, ko ɗanka ya aure ta haramun ne. Matar da aka yi wannan ita ce wadda ka aure ta aure tabbatacce na halaliya. Au ala wajhi shubahati, ko matar da ka aure ta ta fuskar shubuha bin nikahi, auren fa da aka yi shubuha ta fuskar aure, Shubuhatun nikahi, akwai shubuhatun nikahi. Qala Allah ta'ala, Allah tabaraka ta'ala ce wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa'i, kar ku sake ku aure abin da iyayenku suka aura na daga matiku. To ita ko zina kaga ba mai bace ba, ba aure bace ba. Mala ya ce a nan akwai fatawar Imam al-Maziri. Mutum ya auri mace sai ta zo gidansa da agola, agolan sai ta zama ita ma babba ce ta manyanta. Da ta zo sai ta shiga ɗakin wanka ce wanka, da ta fito sai ta yafo bargon ko mayafin uwarta. Shi kuma mijin da ya shigo sai ya zaci matarsa ce, ashe 'yar matarsa ce. Sai ya taɓa jikinta, ya rungume ta, ya tattaɓa ta taɓi irin na sha'awa. Mutum zai iya yi wa matarsa irin wannan taɓin, sai ya taɓa ta, amma bai kai ya da ita ba, ya dai ji daɗi da jikinta. To Allah an fahimta? Mazu ce to yanzu wannan ita uwar ta haramta ga shi wannan mutum mijin, saboda me? Ya ji daɗi da yarta ta fuskar me? Shubuhatin nikahi, shubhar aure. Dole aure ya gidda ya tsakaninsa da me? Da uwarta. A iya zatansa uwar ce ba yar ba, sai ta kama ashe da yar ya ji daɗi. To haka yanzu jin daɗi da ya da yar ya haramta masa ne waccan uwar. An fahimta? To shubuhatin nikahi ko Hasana ne da Usaina, sai mutum ya ga Hasanar ya ɗauka ita ce Usainar, ko Usainar ce matarsa, tana ɗakinsa, an kai amarya yau gobe ta zo, kuma kamar su ɗaya, irin identical ɗin nan ko da ake cewa twins identical ka gansu. Sai ya zaci har Usaina ce, ashe Hasana ce a gidan. Ita Usainar ta je makota, kafin ta dawo ya zo ita da Usaina tana bacci, shi kuma Hasana ce matarsa. Sai ya afka mata, yana saduwa da ita, ta kuma budurwa ce, har sai ta ciki a wannan. Yanzu shi wannan ya za a yi masa? Shi ne shubhatin nikahi, shubha aure ta shiga. An fahimta? To irin wanda shi ake sa shubhatin nikahi, ba za a yi wa mutum haddin cewar me ya yi zina da ita ba, saboda shubhatin nikahi ne a wajen wasu malaman. Wasu ce a me yana ya tashe ta daga bacci, me yana ya tashe ta? A to kawai sai afka mata bayan ma Allah ma sai da ya hana ko aqaddimu li anfusikum, aqaddimu li anfusikum, ma ka je ka tashe ta kai mata wasa, amma kawai tana kwance baka san kawai ka je ka taba ta. A yayin da kenan ma da gaskiya kai. Ta to ai dama ita ƴan uwar ba zai hana jin daɗi da ita ba, tarawa aka hana tsakanin shi da ita. Ko dama shi batun nikai ne, mun faɗi matan da me bai halatta a haɗa su ba, ƴar uwa da ƴar uwa, kanwar uwa da yar uwa da sauransu. Kala Maliku, to wannan fatawa ta farko kenan. Idan mutum yayi alfasha da mace, baya haramta wa ɗansa ya aure ta, baya haramta ɗansa ya auri ƴarta, shi ma kuma baya haramta ya yi ɓanna da uwar in ya ga ƴar kuma ya aura. Yanzu waccan zinar da suka yi ta yi istibra'i, shi ne mutu ba a gurin Allah, amma yana dama kuma ya auri ƴarta, wanda da aurenta yayi kaga ba dama ne har abada ya auri ƴarta. Kala Maliku, Imam Maliku ya ce falau anna rajulan nakaha imra'atan fi iddatiha nikahan halalan fa asabaha harumat ala ibnihi an yatazawwajaha. Da a ce, in ji Imam Malik ya ce, to da a ce mutum zai auri mace amma ya aure ta tana cikin iddar wani, ba ta gama idda ba, saboda azarbabi ya aure ta, kuma nikahan halala, aure na halal da sadaki da wali da shaidu duk a yi auren, amma ba ta gama idda ba. An fahimta? Ba a sabaha, ko bayan an ɗaura auren sai ya sadu da ita, harumat alabnihi an ya tazawwajaha. Yanzu ƴaƴansa kafin ƴaƴansa ya haramta su auri wannan matar, saboda me? Shubuhun nikahi ne. Kaf ya haramta ya auri ne wannan matar ƴaƴansa, shi ma kuma ya haramta ya auri ƴaƴanta. Shi yanzu wannan mutumin so da ya aure tana cikin me? Idda. Aure aka yi nikahan sahihan, amma aure a cikin idda. Shi yasa da a ce da ya aure ta a idda Bai sadu da ita ba, sai aka gano, sai a yi mai, sai a ɓata auren. Idan aka ɓata wannan auren, to yana da dama a bari ta gama idda, sai ya dawo ya ne ya aure ta. In kuma ɗansa ya fito ya ce yana son ta, to sa yi gogayya da ɗan, sai su yi gogayya da to ai ba wannan ba irin taku ba ce, kai ma bai kamata ba, sai kau da shi ya yi halatta, saboda wancan bai riga ya ne ya ji daɗi da ita ba. Zarar ɗaura aure ne kawai sai a warware wannan auren, sai a ɓata shi. To idan an ɓata, in ta gama iddar, yana da dama ya shigo cikin zaurawa ko cikin manema ya nemi aurenta. An fahimta? Amma in har ta kai ga ya sadu da ita, to yanzu ɗansa ya haramta ya aure ta. Wa zalika, me yasa Imam Malik ya ba da wannan? Yace anna abahu nakaha ala wajhil halal, dan me uban yaron nan ya auri wannan matar ta fuskar halaliya, la yuqamu alayhi fihi al-hadd. A wannan halin idan uban fa bai sani ba, in bai san tana idda ba ne ya aure ta, yaudararsa sai aka yi rufa-rufa, ta ce ya fito ya fito, aka kawo, ashe ba ta gama iddan wancan mijin ba, to la yuqamu alaihi al-hadd, yanzu ba za a yi wa wannan mijin ne haddi ba. Ka fahimta? Mutum ya saki mace, sai yake ganin an yi wata 3 ashe ta yi idda, yana ganin haka, ashe ko wace iddan ba. Ya halatta ka auri mace a wata ɗaya kwana 30. In aka sake ta, an sake ta ran da azumin Ramalana ya kama, yau aka ga wata aka sake ta, kafin ƙarfe 10 na dare sai jini ya balle mata, kafin ai assalatu sai ya ɗauki, sai ta tashi da azumi gobe. Jinin bai ƙara dawa ba sai da aka yi azumi 15. An fahimta? An sha ruwa, za a yi asham, sai jini ya zo mata, sai zauna ba ta yi asham ba, ba ta yi isha'i ba, ba ta yi asham ba. Kafin asubahi sai jini ya kuma ɗaukewa. Yan ta yi jini na? Ta yi jini biyu. Da ya ɗauke bai ƙara dawowa ba jinin, sai ranar da aka yi azumi na 30, an sha ruwa, sai kawai jini ya ƙara ɓalle mata. So da haka yanzu ta yi nawa? Ta yi jini uku. Kafin a yi assalat sai jinin ya ɗauki. So da haka washe garin Idi za ta waye gari a matsayin mai halali ga kowa. Shi yana tunanin bayan an yi Idi zai dawo da ita. Ranar da aka yi Idi ba ta sha azumin Ramadana ko ɗaya ba, ko ɗaya ba ta sha ba. Kuma yanzu ga ta gama iddarta a wata ɗaya. To da aka dama da wani tsohon bazawarinta ya bugo gaisuwar sallah, ta ce ka fito mai aure kafin sarki ya gama zaga gari, ni in tare a ɗakin ka. Kaga magana ta balle. Kawai yana can sai jiyo labari matarsa za ta ɗaura aure, har ma an ɗaura aure. Nan da nan kaga zai yi mai, sai ya garzaya kotu. Ya sake ta yau wata ɗaya, amma ko gashi za ta ɗaura aure da wani. Sai a kira wancan, kai ya aka yi? An ban san komai ba ai. Ta ce mun ta gama idda, ya sake ta ran da azumi ya kama, kuma in ce mun waya ta ce ta gama iddar ta, in ina so ni ko na ga ina buƙata na zuwa ka ɗaura. Ke ya aka ce? Ai ka ga yadda ne tsarin al'ada ta riga ba ta malam. Ta rantse billahi, ta ce billahi la ilaha illa huwa, na gama idda. Ka ji yadda aka, ka ji yadda aka. To kai sai kai haƙuri, ala ga wala ala sa alheri. Da ta rantse a wannan lokacin kenan idda ta kare, sai je ya aure ta. An fahimta? Sai aka yi rashin sa'a, shi wannan zata yake yi wata 3 ta gama idda, ita kuma ashe ba ta jinin al'ada sai wata 3. Ai mutum yana da mata zai iya me, zai iya notisin ya gane hakan. Shi ya sani, sai ya ji a wata 3 ta zo za ta yi aure, ya garzayo kotu. Shi bai yadda matarsa ta gama idda ba, ko ba ciki gare ta ba. Ana zuwa aka kirawo shi, aka kirawo mijin, ya ce gaskiya ne, yau wata 3 da kwana kaza da rabuwarsu. To kuma zato na ta yi iddar ta jini 3, in ma watanni ne ta gama.